Afirka ta Kudu ta gano 'yan ƙasar ta kusan 20 da ke cikin yaƙin Rasha da Ukraine. A rantsar da shugaba Paul Biya na Kamaru a karo na takwas cikin shekaru 43. Jagoran Katolika na duniya Papa Roma Leo ya gana da jagoran Falasɗinawa kan yaƙin Gaza. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ba da umarnin ƙaddamar da binciken gano yadda aka yi har 'yan ƙasar kusan 20 suka shiga aikin sojin gona don tallafa yaƙin Rasha da Ukraine, bayan da mutanen suka aiki da ƙoƙon barar neman mayar da su gida. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar Alhamis ta bakin mai magana da yawunta Vincent Magwenya ta ce mutanen su kusan 17 waɗanda shekarunsu suka fara daga 20 zuwa 39 an hilace su ne da shiga yaƙin da nufin sama musu aiki mai gwaɓi, inda yanzu suka makale a yankin Donbass na Ukraine. Dalilin kenan da ya sa gwamnatin ƙasar yin hoɓɓasa don kuɓutar da su. Ko a ranar 27 ga watan Oktoban da ya gabata, sai da Kenya ta yi ikirarin cewa an tsare 'yan ƙasar ta a sansanin sojin Rasha bayan an yi safararsu zuwa ƙasar ta barauniyar hanya. Haka zalika ƙasashen India da Nepal da kuma Sri Lanka sun yi makamancin wannan zargi, inda wani rahoto na cibiyar nan mai yaƙi da aikata miyagun laifuka a duniya mai suna Global Initiative Against Transnational Organized Crime ya nuna cewa mutane daga ƙasashen Afirka sama da 20 ke taka rawa a wannan yaƙi na Rasha da Ukraine. A wannan rana ta Alhamis ake bikin rantsar da shugaba Paul Biya na Kamaru a karo na takwas bayan samun nasara a zaɓen da ya gabata na watan Oktoba mai cike da rudani da tashin hankali, wanda ya janyo mutuwar masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen. Mr. Biya mai shekaru 92 wanda ya shafi shekaru 43 yana mulkar Kamaru shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya. A rantsar da shugaban a shagalin bikin da aka gudanar a birnin Yawunde domin yin wa'adin shekaru 7 bayan samun kashi 53.7 cikin 100 na sakamakon zaɓen, yayin da babban abokin hamayyarsa Issa Tchiroma Bakary ya samu kashi 35.2 cikin 100, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar ta sanar. Paul Biya shine shugaba na biyu da ya mulki Kamaru tun bayan samun 'yancin kai daga hannun Faransa a shekarar 1960. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. A karan farko a tarihi, jagoran ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya gana da jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas a fadarsa ta Vatican yau Alhamis domin bijiro da mafitar kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Shugabannin biyu sun tattauna hanyoyin samarwa al'ummar Gaza ɗauki kan mawuyacin halin da suke ciki, tare da jaddada buƙatar samar da ƙasashe biyu masu 'yancin cin gashin kai, wato Isra'ila da Falasɗinu. Ko watan Satumba da ya gabata, sai da Papa Roma Leo ya shaida Isra'ila cewa mafita da za ta wanzar da zaman lafiya a yaƙin ita ce ta samar da ƙasashe biyu 'yantattu. Ana alamun guguwar nan ta Kalmaegi ta shiga ƙasar Vietnam wadda ta nake fama da ibtila'i makamancinta. Tana kuma tafiyar kilomita 149 cikin sa'a guda, kamar yadda ma'aikatar muhallin ƙasar ta sanar. Da dai hukumomin ƙasar suka kwashe dubban mutane mazauna yankunan da ke kusa da tekuna da kududdufai domin kare rayukansu. Gabanin fadawa Vietnam, sai da mummunar guguwar ta halaka mutane 140 a ƙasar Philippines a cikin wannan mako, yayin da ake ci gaba da neman wasu 127 da har yanzu ba a san inda suka makale ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaishe ka Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ka fassara ka kuma karanto mana labaran daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji cewa ɓangarorin da ke yaƙi a Sudan na ci gaba da gumurzun faɗaɗa ikonsu duk da amincewa da suka yi da tayin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar. Za a ji da wannan lamari ke ci gaba da shafar fararen hula. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da shirinmu na duniya mai yayi, sai kuma shirin al'adu zamantakewa wato na taɓa kalashe, kafin daga bisani makaranto wasu daga cikin wasiƙun da kuke aiko mana. To amma bari mu ɗauko tushen rahotannin namu daga Kamaru. Shugaba Paul Biya na Kamarun ya yi rantsuwar kama aiki a karo na takwas tun bayan da ya ɗare kan kujerar mulkin ƙasar a rana mai kamar ta yau ta 6 ga watan Nuwamban 1982, shekaru 43 kenan da suka gabata. Sai dai bikin na gudana ne a yanayi na rikicin ƙin amincewa da sakamakon zaɓe.
Daga madugun adawa Issa Tchiroma Bakary, lamarin da ke rage armashin rantsar da shugaban mafi yawan shekaru a duniya. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Shugaba Paul Biya na Kamaru ya yi amfani da ranar 6 ga watan Nuwamba wajen harbin tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. Na farko don shan rantsuwar kama aiki a gaban 'yan majalisa bayan da kotun tsarin mulkin Kamaru ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen 12 ga watan Oktoban 2025. Sannan don tunawa da ranar da ya hau kan kujerar mulkin ƙasar a ranar 6 ga watan Nuwamban 1982, shekaru 43 kenan da suka gabata. Saboda haka ne Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, ya kasance ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro a ranar da ake rantsar da Paul Biya a karo na takwas a matsayin shugaban ƙasa a cikin tarihinsa. Wannan dai baya rasa nasaba da kin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya yi. Amma baya ga tutocin ƙasar da suke kaɗawa a manyan titunan Yawunde, jami'an tsaro sun harba harsashai guda 100 don taya shi murna. Sai dai Shanda Tomne, shugaban ƙungiyar tattaunawa da sulhu, ya ce wannan 6 ga watan Nuwamba ba wai kawai farkon sabon wa'adin mulki ne ga Biya ba, amma sabon babi ne na rabin ƙarni na tarihin siyasar Kamaru.
Son premier contact avec la magistrature suprême date du 6 novembre 82.
Ya ce alakarsa ta farko da mafi girman mukami ta samu asali ne tun daga ranar 6 ga watan Nuwamban 1982.
C'est devenu une date emblématique
Wannan ya zama wani lokaci ne mai cike da tarihi, ba wai kawai a rayuwar Biya ta ƙashin kansa ba, har ma dai a cikin tarihin siyasar Kamaru.
histoire personnelle, mais dans la mémoire politique et l'histoire politique du Cameroun.
A ranar 6 ga watan Nuwamban 1982 ne dai Paul Biya, da ya kasance firaministan Kamaru na wancan lokaci, ya gaji Ahmadu Ahidjo, shugaban ƙasar Kamaru na farko bayan samun 'yancin kai daga tura mulkin mallaka na Faransa. Tun daga wannan lokaci ne yake shugabantar ƙasar ba tare da katsewa ba tsawon sama da shekaru 40 kenan, duk da rungumar tsarin jam'iyyu barkatai da ya yi a shekarun 1990. A Garwa, babban birnin yankin Arewa, wasu magoya bayan shugaban 'yan adawa kamar Kayan Amos yana ci gaba da yin Allah wadai da rashin bin doka a zaɓen watan Oktoba, kuma ya nemi da amince da nasarar ɗan takararsu.
43 ans pour une seule personne, c'est trop. Il a pris le pouvoir quand j'avais 10 ans et maintenant j'ai 53 ans.
Ya ce shekaru 43 na mulki ga mutum ɗaya ya yi yawa. Ya karɓi mulki lokacin da nake ɗan shekaru 10, kuma yanzu ina da shekaru 53. Ba abin da na gani na ci gaba, ban ji komai ba, ban ga komai ba, amma wai muna zaune a ƙasa ɗaya.
Et maintenant j'ai 53 ans et je ne connais rien, je ne vois rien et nous sommes dans le même pays.
Shin wannan abu ne da idace? Muna son canji.
Est-ce que c'est normal ça? On veut le changement.
Nasarar da Paul Biya ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na ƙarshe bayan shekaru 43 yana mulki yana ci gaba da zama abin muhawara a ƙasar. Amma duk da haka, Eric Lionel Lumo, mai ba da shawara kan dabarun siyasa, ya ce dogon zamani da shugaba Paul Biya ya shafe a kan mulki wani muhimmin ginshiki ne na kwanciyar hankali ga 'yan Kamaru, duk da ƙalubale da kuma tsammanin samun ingantuwar tsarin rayuwa da 'yan ƙasa ke da shi.
On a l'impression que ce dernier septennat était un septennat de crise.
Za a iya cewa wa'adin shekaru 7 na rikice-rikice ne, amma rikice-rikice da aka shawo kansu. Hanyar da aka bi wajen warware su ta fara rauni, amma bata lalace ba.
Certains observateurs que la méthode s'épuise peut-être, mais ne rompt pas.
A yanayi na aminci da gajiya da mulkinsa ne, rantsuwar Paul Biya a karo na takwas ya buɗe wani sabon mataki na mulkin mutuka raba, a lokacin da 'yan Kamaru masu ƙarancin shekaru ke mafarkin samun shugaba da zai dace da zamanin su.
Rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan. To idan muka doshi jamhuriyar Nijar, shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tiani ya ƙara wa firaministansa ƙarfin iko, da ya ba shi hurumin kula da tafiyar dukkanin harkokin gwamnati. Shugaban ƙasar ta Nijar ya tabbatar da wannan mataki ne a ƙarƙashin wani sabon ƙudurin doka da ya ɗauka, wanda a yanzu ya maido da illahirin ministoci kama daga sojoji zuwa farar hula na gwamnati a ƙarƙashin ikon firaministan, wanda kuma zai ci gaba da riƙe mukaminsa na ministan kuɗi na ƙasa. Tuni dai 'yan jamhuriyar Nijar suka soma mayar da martani kan wannan mataki, wanda wasu ke ganin zai sa 'yan ƙasa su daina kallon firaministan a matsayin na shekanayika. Ga rahoton Gazali Abdu Tasawa daga birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar.
Sabon ƙudurin ƙara ƙarfin ikon Firaministan ƙasar ta Nijar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka ya tanadi cewa daga yanzu Firaministan shine mai kula da tafiyar da ayyukan gwamnati da suka shafi bariki, tattalin arziki da harkokin kuɗi da kuma zamantakewa, kamar yadda Majalisar Ceton Ƙasa ta sojoji ta CNSP za ta tsara.
Yana da cikakken iko akan ilahirin ministoci, sojoji da farar hula na cikin gwamnatin tasa, shine kuma mai rarraba musu jerin ayyukan da ya dace su aiwatar. Kazalika yana da hurumin ɗaukar ƙudurorin doka waɗanda yake buƙata wajen ganin ya tafiyar da ayyukansa a cikin nasara. Kuma Dokta Abubakar Kado, mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ƙasar ta Nijar ta samu idan dai har za a bar firaministan da wannan ƙarfin iko da aka bashi.
Wannan abin da suka ɗauka ya yi kyau, daidai ne, in dai an bar shi ta da aikin tana yi wa ya ƙara mashi ƙarfin aiki ga gani na, tun da yanzu duka ministrorin ko wanda a soji dole in suna da wani dosiye su kawo wurin shi. Tun can hwarin ma haka ya kamata. Yanzu shi premier minister idon mutane ya koma wajen shi. Ya kamata yanzu shi renforcing cabinet din shi, dan kamar wannan tahiya hanwaniyar da suka yi a kai takardu cabinet shi su dan jima wannan a daina shi. Fiskin makasa tana cikin matsaloli iri-iri.
Sabuwar dokar ƙara ƙarfin ikon firaministan ta kuma mallaka mashi nauyin sa ido kan tafiyar da ayyuka a ma'aikatan gwamnati, kuma shine alƙalin farko idan wani saɓani ya ɓulla tsakanin waɗansu ofisoshi na ministocin gwamnatin, a maimakon yadda a baya suke ɗunguma kai tsaye zuwa wajen shugaban ƙasa. Ƙungiyar Ecole Democratic ta bakin shugabanta Malam Abdulnasir na Hantsi ta bayyana gamsuwarta da matakin, tana mai cewa.
Sanin kowa ne, ɗaya daga cikin manya-manyan tsarin demokrasiya shine a raba iko tsakanin magabata don saboda a nisanci ikon kama karya. Idan shugaban ƙasa ya ba Prime Minister cikakken iko, abu ne wanda mu 'yan demokrasiya muna yabawa sosai, saboda zai sa Prime Minister ya yi aikin nasa bisa kan tsarin doka ba tare da ana basa umarni wanda ta yiwuwa shi ba shi ne yake so ya yi ba.
Kazalika dokar ƙara ƙarfin ikon firaministan ƙasar ta Nijar ta kuma bayyana cewa daga yanzu firaministan shine zai zamo tsani tsakanin ministocin gwamnatin tasa da kuma shugaban ƙasa. To sai dai Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya ɗora ayar tambaya a game da dillan shugaban ƙasa na ɗaukar wannan mataki a yanzu.
Me ya jawo ɗaukar wannan ƙudurin wanda ka ƙara ma Prime Minister ƙarfi, kuma me yasa a wannan lokaci aka ɗauke shi bayan an san cewa a mulkin soji Prime Minister kusan jeka na yi ka ne? To amsa ta farko dai, ana raɗa raɗin akwai wasu ministrori ko mambobin majalisar ceton ƙasar da suke ɗaukan wani kuduri ko su yi wani suna ɗana dama ba tare da shi Prime Minister ya sani ba. Wannan wata hanya ce ta shugaban ƙasa ya yi maganin wannan abin, kuma an ga illar da wannan abin ya yi a Mali.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da wannan ƙarfin iko da shugaban ƙasa ya baiwa firaministan nasa zai yi wajen inganta tafiyar da harkokin mulki a ƙasar ta Nijar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana, wanda muke watsa muku kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa, baya ga shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn. Gaba kaɗan shirin zai leƙa tarayyar Najeriya da kuma Sudan, amma kafin nan bari mu ɗan sarara. To a Najeriya, Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin ɗaurin shekaru 14 akan duk wanda aka samu da laifin cin zarafin ɗalibai, musamman ma mata, a jami'o'i da kuma sauran manyan makarantun ƙasar. An dai ƙara tsaurara hukuncin ne domin daƙile wannan matsala da ta zama ruwan dare a manyan makarantu da jami'o'in sassa daban-daban na Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, babban birnin tarayya, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Karuwar wannan matsala ta cin zarafin ɗalibai a manyan makarantu, musamman jami'o'i a tarayyar Najeriya, ya sanya samar da ƙudurin dokan da yake cike da tanaje-tanaje na hukunci mai tsanani domin daƙile wannan matsala ta cin zarafin ɗalibai a manyan makarantun Najeriya, musamman ma dai 'yan mata, waɗanda wasu malaman su ke fuskantar zargi na cin zarafinsu ta hanyar lalata da su. Hali na cin amana da rashin mutunci, inda ta kai ga wasu lokuta sukan gindayawa ɗaliban sharaɗi na cin zarafinsu kafin su samu nasara a jarabawa.
Sanata Oyelola Ashiru shine mataimakin shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Najeriya da ya jagoranci gabatar da ƙudurin dokar, inda majalisar ta amince da shi bayan an mashi karatu na uku.
The sanctity of students.
Ya ce ƙoƙari ne na kare martabar ɗalibai da dangantakar su da malamai ta hanyar girmamawa, mutunci da kare bani adama a manyan makarantu da ake da su a ƙasar. A bisa wannan ƙudurin doka da ya ayyana cewa duk wata magana ta yi wa 'yan mata kwarkwasa da furta kalamai da ke nuna aniyar cin zarafinsu ko runguma da sumbata a tsakanin masu ba da ilimi da ɗalibai maza ko mata ne laifi ne, kai hatta duk wani taɓa jiki ko mintsili da malami zai ma wata ɗaliba, to wannan ma laifi ne. An tsara hukuncin ya fara daga shekaru 5 har zuwa shekaru 14 a gidan yari, kuma babu zaɓi na biyan tara. Tuni ƙungiyoyin da ke fafutukar kare cin zarafin mata suka fara mai da murtani. Comrade Lucy Yunana ita ce daraktar gudanarwa a ƙungiyar mata ta Sabuwar Najeriya.
Wannan sabon doka da aka kawo Najeriya, ni na ji daɗin shi, domin cin zarafi na 'yan makaranta ya yawa, kuma malamai da yawa, ni na samu cases irin haka ma da yawa, da idan ka fara bi sai ka ga ita jami'ar da kanta ba sa so a fitar da asirinsu. Kar a zo ana zaɓe a ce wannan ai don ɗan shi ɗan talaka sai doka ya faɗa kansa, ko kuma ɗan mai kuɗi kuma ba za a yi ba, ko kuma shi watakila lecturer yana da wani connection sai a ce doka ba zai faɗa kansa ba.
Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International na cikin waɗanda suka daɗe suna kamfe akan wannan matsala, tare da matsin lamba a samu samar da dokar da za ta iya daƙile masu aikata wannan mummunan hali. To koya suka ji da cewa a yanzu da alamun haƙarsu ta kai ga cimma ruwa? Malam Isa Sunusi shine shugaban ƙungiyar a Najeriya.
Ba a nan gizo ke sakar ba, domin ana yin dokoki ba a aiki da su. Najeriya tana da dokoki masu kyau, kuma wannan doka ce mai kyau domin akwai matsalar cin zarafin mata da fyaɗe da sauransu. Fatanmu shine wannan dokar ta yi aiki, kada ta zama ta je kana yi ka. A tabbatar ana amfani da ita, sannan a gaggauta amfani da ita wajen nuna misalai ta yadda mutane za su fahimta kuma su gane akan cewa duk wanda ya aikata irin wannan abubuwan to ba zai kai labari ba.
Wani muhimmin sashi na ƙudurin dokar shine tanajin cewa laifi ne ga duk jami'ar da aka sami sanar da aikata irin wannan laifi na cin zarafin ɗalibai ba tare da sanar da hukumar da ta dace ba. Ƙwararru na bayyana cewa fitowa fili a bayyana laifin ga wanda aka yi wa zai taimaka sosai. Akwai dai 'yan majalisar da suka nuna buƙatar a sake faɗaɗa wannan ƙudurin doka domin ya shafi sauran al'umma baki ɗaya, ba kawai ɗaliban da ke manyan makarantu ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Idan aka biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, za a ji martani kan wannan doka daga wasu sassan Najeriya har ma da fashin baki daga masana doka. Yanzu kuma bari mu nufi Sudan, inda duk da amincewa da tayin tsagaita wutar da Amurka ta gabatar musu, bangarori biyu masu yaƙi da juna a Sudan ɗin na ci gaba da gumurzu domin faɗaɗa ikonsu, lamarin da ke ƙara jefa fararen hula na ƙasar cikin halin ni'iyasu. Daga birnin Alkahirar Masar, wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da wannan rahoto.
Bayan ƙwace iko da birnin Alfashir da ake zargin sun tafka aika-aika kan dubban fararen hula a cikinsa a makon da ya gabata, a daren jiya Laraba ma mayaƙan RSF na 'yan tawayen Sudan sun dirfafi birnin Al-Ubaid, yadda ofishin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da cewa sakamakon har-haren da mayaƙan suka kai sun halaka kimanin mutane 40. Wata mata da aka kashe mijinta yayin samaman na RSF ta bayyana wa tashar talabijin ɗin TRT ta Turkiyya cewa mayaƙan RSF ne suka yi wa mazajensu kisan gilla.
أي حاجة وفي الشوارع كتلو ريال كتلو كله.
Ta ce duk waɗanda kuke gani zube kan titunan nan mazajenmu ne da mayaƙan RSF suka kakkashe su bayan da suka same su suna zaman makoki kan 'yan uwansu da aka kashe a hare-haren da mayaƙan na RSF suka kai garin Alfashir. Ba mu taɓa tsammanin za su iso yankunanmu da wuri haka ba, da tuntuni mun tsere don tsere da rayukanmu.
الله كريم جينا في اسمه في الطاولة وزمان.
Dama dai rundunar sojin Sudan ta sanar da tura kimanin motocin yaƙi 400 da jiragen yaƙi zuwa birnin na Al-Ubaid Tun bayan da birnin Alfashir ya fada hannun mayaƙan na RSF, dan kan da garkin fadawarsa a hannun mayaƙan 'yan tawayen na RSF, kuma kamar yadda mataimakin shugaban rundunar sojin ta Sudan Yasir Ata ke bayani, hakan.